Bismillahir Rahmanir Rahim. Komai nufin Allah ne kashi na 28. Cike da mamaki Salim ya ce, "Ban gane baka sani ba, kai da matarka kuma ina ka kwana to?" Cikin bacin ran tambayar da Salim ya yi masa ya saka shi faɗin, "A gidanka na kwana, kaji waɗan rainin wayo kai, ina tambayar kana tambaya ta kuma bana son haka, please ka bani ansa. Dina tana gidan momi a can ta kwana." Cikin sauri Salim ya ce, "Inna lillahi, ina fata dai lafiya ko?" Wallahi ban san abin da ke damunta ba, kawai ni ma momi take ce mun na zo office yanzu don Allah na duba jikin Dina, yanzu za su je hospital din. But me ya faru ta je ta kwana a can? Za mu haɗu a can kawai mai magana. Abin da ya faɗa kenan tare da kashe wayan. Hankalin shi ya tashi da jin wannan magana. Shi kiran Salim yayi ya ce masa idan ya je gidansu ya taho masa da ruwan tea, sai kuma ya tadda wannan mummunan labarin da ya tasa masa da hankali. Har ya ajiye waya sai kuma ya tashi ya kuma ƙara ɗauko wata da nemo namba na ya kirawo ni. Wannan kenan. A ɓangare na kuwa ina cikin bacci na ji wani sabon aman yana taso ma, haka ya saka na tashi da sauri cikin saurin kuzarin da nake da shi. Na sako daga gadon, a ƙasa na zauna don ba zan iya tafiya zuwa toilet ɗin ba, na fara wani sabon aman. Ban san mummy tana ɗakin ba sai na ga ta kunna wutar ɗakin tana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Dina, aman ne dai sannu, ayas ba ta yi, sai mu je hospital ɗin da wuri ko?" Kama ni na jingina da jikina ina sauke numfashi da ƙyar. Sai da na gama huta sannan mummy ta taimaka min na gyara jikina tare da ɗauro alwala. Don wasu masallatan ma har an idar da sallah. Ko da na idar da sallah jikina yayi zafi, kwancen ne a saman sallah hakan da mummy ta gani ne ya saka ta matsowa tana faɗin, "Tashi a nan ki koma saman gado kafin na yi sallah ne wa daɗin ko breakfast sai mu tafi, kin ji ko?" Tashi ne cikin sanyin ne ina rawar jiki na koma na kwanta a saman gado. Bayan ta da sallah fita ta, ni kuma ina daga kwance ban koma bacci ba ko ban tashi zauna ba. Wayata da ke gefe na na tana kuka, alamar kira na akai. Don haka na juya da kyar na ɗauko dubawa ne na ga Din ne. Aje wayar ne dan duk na gan nake ma shine ya ja min wannan ciwon, haushinsa nake ji sosai a cikin raina. Sai ta katse kara kira har ta kusa katse sannan na ɗaga tare da karawa a kunne na sallama a hankali. Jiya da na sallama ya gane ina jin jiki, haka ya saka cikin sauri ba tare da ya amsa sallama ba ya ce, "Me ke damun ki haka?" A ba na ji wannan magana ban ma san abin da zan ce masa ba. Shirin da ya ji na ne ya saka shi ƙara maimaita min magana da ya tare da faɗin, "Baki ji abin da na ce miki ba ne ba?" Cikin faɗa da ɗaga murya yi magana. Jin abin da ya ce ya saka ni sakin kuka ina faɗin, "Wayyo Allah na, Amina ki zo ki tafi da ni zan mutu." Iya abin da ya ji kenan ya kashe wayan, ni ko dama na ajiye ta a kusa da fuskata yana kuka tare da riƙe ciki na. Ina nan kwance ina hawaye mummy ta shigo cikin shiri daga gari ta yi wanka ta shiryo abinta ta zo tana faɗin, "Sannu Dina, kin ji ko jikin ne ko? Tashi ki lallaɓa ki saka kayan mu tafi, ko kuma idan zaki iya na haɗa miki ruwa ki wanka ko?" Cikin dauriya da danne ciwo na ce mata, "Zan yi wanka mommy." Toilet ta nufa ta haɗa min ruwa tare da fido da kaya ta ce na saka su idan na fito, sannan ta ƙaraso tana faɗin, "Bari na taimaka miki shiga cikin toilet ɗin ko?" Girgiza kaina ne ina faɗin, "A'a mommy, zan iya da kaina, ina ɗan hutawa ne yanzu zan tashi." "To sannu, Allah ya ƙara sauƙi, ki ƙoƙari ki shiga wanka kafin daɗin ku ya gama shiryawa." To da ce ta juya ta fita daga cikin ɗakin. Ta ɗan jima kaɗan da fita na miƙe tsaye na ƙara sakin wani kukan. Jiya da gefen ciki na ya ƙulle, na sunkuya yana ƙara sakin sabon kuka sannan na fara yi. Jiri da yake ɗauka ta ina shirin faɗuwa tare da ƙara sakin wani kuka ina kiran sunan Ammi don tunda nake ban taɓa jin ciwo irin shi ba a rayuwata. Ji ne kawai an riƙo ni ta baya tare da ɗago ni sosai zuwa tsaye. A tunanina mommy ce, amma sai na ji ƙamshin turaren shi kawai a hanci na. Jin ƙamshin ne ya saka ni ƙara shigewa jikin shi don ji ne ƙamshin ya yi min daɗi a halin da nake ciki. Ɗauka ta ya kamar wata baby yana faɗin, "Ina zaki je haka?" Cikin kukan da nake yi na ce, "Wanka zan yi." Toilet ɗin yayi da ni ya samu wata kujera da ke ciki ya ajiye ni sannan ya cire rigar shaddar da ke jikin shi. Ya koma bedroom ɗin sannan ya dawo yana tattare kafar wandon shi. Na gane abin da zai wanka yake son yi min, bani da ƙarfin da zan iya yi, don haka na yi shiru ina ƙoƙarin kwanciya a ƙasan toilet ɗin. Cikin sauri ya ƙaraso ya ɗago ni tare da cire min rigar jikina. Shi ne ya min wanka ya ɗauko towel ya bani na ɗaura sannan ya kamo hannuna muka fito. Duk shi ne ya gama shirya ni ya saka min kaya sannan ya kalle ni ina kwance a gadon momi ya ce, "Za ki sha tea?" Ya faɗa yana saka rigar shi. Girgiza kai na tare da faɗin, "Amai zan yi idan na sha." Kallona kawai yake ya ma rasa abin da zai ce. Muna haka mummy ta shigo ɗakin soro ta tsaya tana bin shi da kallon mamaki don bata san da shigowar shi ba. Tana fat ɗin daɗi. Ganin ta da ya saka shi faɗin, "Barka da asuba momi." Kallon shi ta ƙara sosai sannan ta ce, "Yawa, me ya kawo ka nan kuma? Yaushe ka shigo?" So sake ya saye sannan ya ce, "Ina shigowa na ɗauka kina ɗakin na shigo kawai. Na ganta tana shirin faɗuwa a can shi ne taimaka mata." Ya tsana fuska momi ta ce, "To mun gode, zaka iya tafiya." Tana faɗa haka na ƙara sojan ta da ɗago ni ta saka min hijab sannan ta kama ni tana faɗin, "Sannan kin ji ɗiyata, mu je ga daɗin naku can ya gama zai sauke mu asibitin ko?" Cikin mamaki yake bin mu da kallo har muka ƙofar fita daga ɗakin.
Bin miye a baya muka fito a tare a babban falo muka samu Daddy yana jiran mu. Cikin sauri na ƙasa daga jikin Mommy ina faɗin, "Daddy, ina kwana? Lafiya ƙalau Dina, ya jikin naki?" "Da sauƙi. Tashi mu je kin ji, Allah ya ƙara sauƙi." Yana faɗa muka amsa dukkanin mu haddin da amin. Anan Daddy ya san da shi a wajen ma bi shi da kallo. Sun kai da kai yana gane Daddy, amsawa ya tare da faɗin, "Yaushe ka shigo gidan?" "Yanzu na zo, Daddy." "Okay, yayi." Haka ya faɗa tare da juyawa wajen Mommy ya ce, "Kin ba ta wani abin ta ci dai ko?" Juya kai tai tana faɗin, "A'a, ban ba ta komai ba saboda aman yana wahalar da ita. Gara mu fara zuwa su mata wani taimakon sannan ko?" "Okay, mu je to, Allah ya ƙara sauƙi." "Amin," Mommy ta ce. Muna fita Din ya ce, "Daddy, ai da ka tafi office kawai mu Daddy, ai da ka tafi office kawai mu tafi tare tun da su tun da can na yi nima ko?" Kafin ya gana mai magana Mommy ta riga shi da faɗin, "Ba za ba wata hakan ba, ai ba mu muka kira ka ba, don haka ka kama hanya ka, bana son shishige, ka ji ko?" Tana gan faɗa ta buɗe min bayan na shiga ta koma gaba. Daddy ne shigo tare da tada mota muka ɗauki hanya muka bar shi a tsaye a wajen yana bin mu da kallo. Muna tafi na ɗan kwanta a kujera kasancewar ni kaɗai ce kafin mu ƙarasa har bacci ya ɗauke ni. Sai da muka je Mommy ta tada ni da ƙyar nake taka ƙafata ina dafe ciki na muka ƙarasa ciki. Na muka samu Salima a office ɗinsa yana jiran mu. Bayan sun gaisa da Daddy nan ya bar mu yana faɗin, "Bari na je office, ina da baƙi a can. Sai ina gida aka kira ni sun ƙaraso." Mommy ce ta masa Allah ya tsare hanya ya tafi. Nan Salma ya shiga tambaya ta abin da yake damuna ina bashi amsa. Ganin na ƙi sakin jikina ne ya saka Mommy faɗin, "Salim, bar na fita na baku waje, ƙila ta fi sakin jiki taimaka bayani sosai." Cikin murmushi Salim ya ce, "Ai ko Mommy, dan ni ma na gane haka." Murmushi ita ma ta tare da fita daga cikin office ɗin nashi. Juyawa ya sosai gare ni tare da faɗin, "Kin ci wani abin da safen nan kuwa?" Girgiza kai na ce, "Ba zan iya cin komai ba, amai nake ji." Cikin tausayi ya ce, "Ayya sannu, bar na saka miki ruwa kya ji ƙarfin jikin naki ko?" Ya faɗa yana fita daga cikin office ɗin. Zama na gyara tare da jingina jikina kujera ina sauke numfashi. Can sai ga Mommy ta shigo, ta yi sallama tare da yin min sannu. Amsa ne ta samu waje ta zauna. Bata daɗe da zama ba sai gashi ya dawo tare da faɗin, "Mommy, mu je can zan ɗauki jinin ta na saka mata ruwa don ta ji daɗin jikinta." Miƙewa Mommy ta tana faɗin, "Kwanta da ita za a yi kenan?" "A'a, za dai a fara yi mata taimako ne kafin a san abin da ke damunta. Za mu je wancan ofis ɗin ne sai a mata a nan zai fi ko? Da na duba wani room ne to na ga akwai wata a ciki da ta haihu kuma bana son kai ta nesa da ofis ɗina." Cikin murmushi Mommy ta tashi tana kama ni muka fita. Ofis ɗin da muka shiga na ji daɗin shiga don jin ƙamshin turaren shi kamar yana wajen ne. Ƙofar cikin wannan ɗakin da na bacci lokacin haihuwar Dija nan muka shiga. Kan gadon Mommy ta ƙarasa da ni na zauna aka fara ɗibar jini na sannan ya saka min ruwa. Kwanta ne yana gyara min ta da zuba allurai a ciki. Yana gamawa yake faɗin, "Insha Allah yanzu za ta yi bacci kuma tana tashi za ta ji daɗin jikinta sosai. To na gode sosai Salim, Allah ya wa rayuwarka albarka." "Amin, Mommy." Har ya fara tafiya sai Mommy ta ce, "Ko zan iya tafiya gida na dawo? Na samu na ɗan haɗo mata abin da za ta ɗan ci idan ta tashi." Cikin sauri ya ɗaga kai tare da faɗin, "Eh, za ki iya tafiya, zan samu wadda za ta kula da ita kafin ki dawo." Cikin jin daɗi ta ce, "To shikenan, na gode, bara na ga baccinta sai na tafi ko?" Sallama ya mata ya juya ya fita. Ina kwance na fara bacci ina lumshe ido na, haka ya samu Mommy ɗauko bargo ta lulluɓe ni da shi. Tana ganin na yi bacci ta fita daga cikin ofis ɗin ta biya wajen Salim ta yi masa sallama shi ma. Lokacin ta hawa napep lokacin da ya shigo cikin asibitin shi kuma. Yana yin parking cikin sauri ya shigo cikin ma'aikatan na ta gaida shi ko bi ta kansu bai shiga ofis ɗin Salim. Ya same shi da mara lafiya yana duba, amma duk da haka bai fita ba ya kalli mara lafiya yana faɗin, "Yi min haƙuri please, minti 2." Tashi ta fita ko gama fita bata yi bai ce, "Ina Dina take? Na ga Mommy ta fita." Bai bashi amsa ba sai cewa, "Wai me faru ne haka na ga yarinyar nan jinin ta ya hau sosai ba kaɗan ba. Ga kuma ciki da ke jikinta na wata 2. Please Din, me kai wa baiwar Allah nan?" Dafe kan shi cikin fusata ya ce, "Please doctor, ka amsa min tambaya ta mana. Na faɗa maka zan baka labarin abin da ya faru ko?" Murmushi kawai Salim ya sanna ce, "Tana cikin ofis ɗinka bacci take yi ko?" Ai bai ma ƙarasa jin abin da zai faɗa masa bai juya ya waje cikin sauri ya ƙarasa ofis ɗin nasa. Kai tsaye shiga cikin ɗakin don ya san ina can ciki. Yana zuwa ya sa mini kwance ina ta bacci. Duk na rame na yi fayo da kamar na yi jinyar shekaru da yawa. Cikin sanyin jiki ya ƙarasa ya zauna a bakin gadon tare da buɗe abin da Mommy ta lulluɓe ni da shi ya taɓa wuyana. Je da jikina ya zafi ruwa saka saurin tashi tsaye na fita. Bai wani daɗe ba da fita ba sai gashi ya dawo da wata allura ya zuba min a cikin ruwan sannan ya ƙara koma ya zauna. A ɗayan ɓangaren ta da riƙe min hannuna na shafa goshina da hannunsa cikin sanyin jiki. Ya rasa abin da ke damun shi, ji yake kamar ya ta kuka, gashi banda furucin Mommy babu abin da yake masa yawo a kai. Shi fa yana ji kamar mutuwa zai yi idan ba a bar shi yayi auren nan ba. Ji yake kwata-kwata ba ma ya son ganin na. Gashi kuma yana jin tausayi na, ga kuma cikin da ke jikina wanda yake tunanin shine ya haddasa min wannan rashin lafiya da kuma tashin hankalin abin da ya faru jiya.
Ni dai ina ta bacci na, ban san abin da ake bara aka ruwan ya ƙare aka cire min a ƙara gyara mun kwanciya. Wannan kenan. To mami kuwa tana zuwa ta sami Muhsin da matar shi sun zo. Wannan shi dalilin da ya saka ta daɗe bata dawo ba. Dan ta sami duk sun cinye abin da ta dafa kafin ta fita. Don haka matar ta ce ta shiga kicin ta sake dafa abinci, sannan ta dafa tea, suka fito tare domin zuwa asibitin har da Muhsin din. Suna zuwa suka samu ofis ɗin a kulle, haka yasa Muhsin ya koma ofis ɗin Salim ya tambaye shi. Rushi ya sannan ya ce, "Ka kira Din, yana ciki, shine ya kulle." Cikin sauri ya fito daga cikin ofis ɗin ya koma tare da fara kiran wayar Din. Bai ɗaga ba har ta yanke. Ƙara kira yayi sannan aka ɗaga, alamun bacci yayi sallama. Amsawa ya sannan ya ce, "Yaya, muna bakin ƙofa, ka buɗe mana." To ya ce, yana zaune a gefe na kawai shi ma ya ji bacci, don haka ya kwanta tare da rungume ni. Babu ya ko bacci ya ɗauke shi. Cikin bacci muka ji kukan wayar ta sha kai sa na buɗe ido na da sauri. Ganin mutum a jikina ya saka ni zara idanu. Tare da kallon shi na tashi zaune ina jingina jikina jikin gadon ina kallon ikon Allah. Shi ma kallo na yake yi sannan ya ce, "Ya jikin?" Sun koyi da kaina tare da haɗe fuska ne banza da shi, ban ce masa komai ba. Kiran da aka ƙare ne saka shi duban waya ya ɗauka, ban ji me aka ce masa ba, na kawai ya ce to tare da miƙewa ya fita. Ina zaune na dafe kaina kawai na ga Muhsin ya shigo da matar sai yarinyar da ke riƙe a hannun babanta. Sannan suka fara yi na amsa ina gaida su, nan matar tashi ta fara haɗa min test tana faɗin, "Za ki iya shiga toilet ne ki wanke bakin ki ko na taimaka miki?" Cikin dauriya na ce, "Zan iya, ina mommy?" Na faɗa murya ta na rawa. Muhsin ne ya ce, "Tana ofis ɗin Salim, yanzu za ta shigo nan ɗin." Miƙewa ne da ƙyar ina jiri na nufi toilet ɗin don dama na san yadda ɗakin yake. Har na kai ƙofar toilet ɗin jiri ya ɗebe ni kawai, sai ji na suka yi na faɗi. Cikin sauri ɗin yayo kaina. Daidai lokacin kuma mummy ta shigo ɗakin, Salati ta sake tare da ƙarasowa tana faɗin, "Fatima, kada kin sani kin taimaka mata zuwa cikin toilet ɗin, jikinta babu ƙwari fa." Ta faɗa tana ƙarasowa wajen da muke tsaye. Hindin ya ɗago ni tsaye. Kama ni tana faɗin, "Matsa can ka bani waje malam." Mu kaɗai muka ji abin da ta faɗa, don haka yayi baya cikin sanyin jiki ya koma ya zauna tare da yin tagumi. Baki na wanke sannan muka dawo ɗakin. A bakin gado na zauna tare da karɓar tea ɗin da Fatima ta taimako min na fara sha. Babu laifi na sha sosai don tas na shanye shi na ajiye kwaf ɗin ina sauke numfashi da lumshe ido. Duk suna zaune sai hira su da suke yi tsakanin mummy da Muhsin da matar shi. Shi dai ogan yana gefe yana zaune ya haɗe yana danna waya. Sai da na ɗan jima a zaune sannan mummy ta kalli Muhsin ɗin ta ce, "Tashi ka je wajen Salim, zai rubuta maganin, ka karɓo ka siyo sai mu wuce gida, tun daga shi nan na ga aman ya tsaya ai." To ya ce kawai ya fita. Yana fita mummy ta matso kusa da ni ta ce, "Zaki ci doya da kwai ko abincin da aka dafa a zuba miki kaɗan zaki ci?" Girgiza kai ne na ce, "Na goshi mummy, bana son ƙanshin abincin, amai zai saka ni." Jijjiga kai ta tana faɗin, "Sannan kin ji, Allah ya sauwaƙe, kin ji, Allah ya sauke ki lafiya." Shiru na ni dai ban ce komai ba. Mu to dukkanin mu za mu tafi. Mun biya ofis ɗin Salim, nan ya ƙara yi min gwaje-gwaje sannan ya ƙara da faɗin, "Allah ya ƙara sauƙi, amma ki dage kina cin abinci sosai saboda ƙarfin jikin naki, sannan ki cire damuwa daga ranki da yawan tunani domin jinin ki ya hau, kuma bana son haka ga mai juna biyu. Allah ya ƙara sauƙi ya sa kafara ne." Amin mummy ta amsa da shi sannan muka yi masa sallama muka fita. Mun samu Muhsin da matar shi da yarinyar a mota, nan mummy ta buɗe gidan baya ta ce na shiga, sannan ita ma ta shiga. Muna zuwa gida kamar a farki muka samu Din zaune a falo. Cikin mamaki mummy ta kalle sannan ta kama hannu ta ɗakin ta da ni tana faɗin, "Mu je can ki kwanta ki huta." Muna zuwa bakin gadon ta kai ta ce na kwanta, kuma me nake so kafin na tashi a dafa mu? Cikin sanyi na ce, "Kunun tsamiya nake so." "To bara na je yanzu Muhsin ya siyo garin, kina tashi sai ki sha ko?" Tana faɗin haka ta fita. Ai ko umarni ta bashi akan ya je ya siyo, nan ko ya fita cikin sauri. Ita ko Fatima ɗakin mummy ta shigo dan ta kamar magana za su yi da Din. Tana shigowa, tana shiga ya matso kusa da mummy yana muryar cewa ya ce, "Mummy na, please ki min afuwa, na san na yi ba daidai ba, zan ƙara ba, kin ji?" Shiru ta masa kamar mai tunani, sai zuwa can ta ce, "Na ji, amma ina so ka sani ba zan baka ita ba tunda na gane ba san da kake yi ba. Ka je kai abin da kake so, ka daina wucewa akan yar mutane. Akan mun hana kayan aure shine har da duka saboda ba ta da galihu ko? To gara ta zauna a gidan nan, kar ka dora mata wahalar wata lalura kuma ga cikin nan da ke wahalar da ita." Na dare da idanunsa yana faɗin, "Mommy please ki haƙuri, na daina. Ai Allah babana ba za ta koma ba, kuma ina so na roƙe ka please ka daina yawan sintiri, bana son hakan, ka ji ko? Ka bar na ji da ita please, ka ba abin da nake so, za mu zauna lafiya da kai tun kafin ma na barkice maka." Tana gama faɗa haka Musa ya shigo tare da zama kusa da yayan nasa yana faɗin, "Mom, na ji wallahi ban samu ba, sai dai na koma gida na ɗauko wannan sauran da muke da shi, guda ɗaya da rabi ne kawai." "Masha Allah, sannan ka hakan ma mun gode sosai, zan yi wa ƙawata waya ta tana sayarwa ta aiko min da shi insha Allah." Miƙe wata tana cikin kicin ɗin, sai lokacin Musa ya kalli yayin nashi yana faɗi, "Yaya, lafiya wa me ya haɗa ka da mommy ne haka wai?" Cikin take ce gyara zama yana faɗi, "Duk wacce yarinya ce ta haɗa da su mommy wallahi da daɗi, ta ta faɗa musu ƙarya da gaskiya akan kawai na ga ba ta lafiya na ce kar ta je gidan sunan.
Ƙawarta a matar Salim jiya, shine ta nuna sai ta je din. Sai na ce in dai ta sake ta fita kar ta dawo min gida. Shine fa bayan na fita kawai mun je gidan da Salim, sai kuwa za mu kai wa matar shi sako, na tadda ta a can, wai tana tashi sai ta taho nan gidan ta faɗa momi. Shine kuma momi take ta fushi da ni tun jiya, ko saurara ta ma ta ƙi ga baki ɗaya. Sai da momi da ke bayan su ta gama jin abin da ya faɗa kawai suka ji muryar tana faɗin, "Lallai ne Zubairu, ka iya zuba zance. To yana so ka sani Dina ba ita ta zo ta faɗa min komai akan hana ta zuwa ba. Ni ce da kaina na je har gidan na same ta bata je ba." Dan ta kwashe duk abin da ya faru ta faɗa ta da ɗorawa da faɗin, "Saboda mun hana ka auren Jawahir ko shine zaka dinga musguna yarinya kamar ita ta hana ka aure ko? To wallahi Allah ko na yi rantsuwa ba zan taɓa yadda ka aure ta ba, sai dai ka je ka aure ta ba tare da yawuna ba. Kuma daga na ka ƙara zuwa gidansu, Allah ya isa ban yafe maka ba wallahi, ka ji na faɗa maka. Ko magana yarinyar ni nan na ce ba za ta koma ba. Ai na ga alamar ka gaji da zama da ita ko? To ka kawo min takardar sakinta nan, ni zan riƙe ta insha Allah kamar yadda na haifa har Allah ya bata wani mijin, tunda kai ban isa da kai ba." Ta ƙara magana tana goge hawayenta ta shige cikin fat ɗin daɗi. Dukkan shiru suka yi zuwa can din ya miƙe ya fita. Mummy ce ta fito daga fat ɗin daɗi ta yi hanyar kicin ba tare ta kalli Muhsin da ke zaune ba. Tana ƙoƙarin dama kunu Muhsin ya shigo yana faɗa, "Mummy, zan tafi ofis, na yi latti ma." Ba tare da ta jiyo ba ta ce, "Allah ya tsare hanya, sai ka dawo. A nan zaka bar Fatiman kenan?" "Eh Mummy, idan na da zan biyo na ɗauke su insha Allah." "Allah ya da kai lafiya," ta faɗa tana dama garin kunun. Jin bai fita ba ko bai amsa bai saka ta ta sake juyowa tana faɗin, "Lafiya dai ko?" Shafa kai ya sanne ce, "Amma mummy, sai nake ganin hukuncin da kika yi wa yaya kamar yayi tsauri da yawa. Please ki bari yau Dina ta koma gidanta don Allah, ki bar shi da hukuncin hana shi ƙara auren kan ya isa ma. Ko fa ya ce min wallahi shi bai dake ta ba, kawai a nan gidan ne ya ji tana yi masa rashin kunya ya mare ta, amma babu wani abu bayan nan. Please mummy, ki bar ta koma, ba zai ƙara ba." Tunda ya fara magana ta saki baki tana kallon iko Allah, wato haɗa mata kai za su yi kenan su saka ta a gaba kenan. Ai ko duk za ta iya da su, haka ta haɗe rai tare da faɗin, "Kar ka ƙara saka min bakinka a maganar nan, ka fita daga cikin ido na. In ba so kake laifin shi ya shafe ka ba, ka fice min daga nan." Tana faɗa ta juya ta ci gaba da aikinta. Gani da ta yi masa ne ya saka shi fita jiki babu ƙwari. Tausayin yayan nashi na ƙara shiga ran shi don ganin yadda momi ta ɗauki zafi da shi haka. Ban san me ke faruwa ba, ni dai ina ɗaki kwance ina bacci, sai Fatima da yarinyarta da ke zaune a kujerar da ke ɗakin tana chatting a wayarta. Ban tashi ba sai bayan azahar ne sallah na sha kunun da momi ta yi min sosai, sannan na koma na kwanta akan kujerar falon. Haka na ci gaba da zama a gidan momi, tana kula da ni sosai ba kaɗan ba. Ba ta so ta ga ina tunani ko na yi shiru. Ko na yi shiru yanzu nan za ta fara tambaya ta, ko so kike ki koma gidanki? Idan kina so ne ki koma ki faɗa min, babu alkunya tsakanin kin ji ko ɗiyata? Sai dai na murmushi kawai na ce mata, "A'a momi, wallahi babu komai, nan ma na fi jin daɗin zama a kan can." Mun je gida duba Abba tare da momi ranar na ɗan ji ƙarfin jikina. Ta ce mu je mu duba shi tunda na ji dama dama. Ai ko na ji daɗin hakan don dama ina tunanin shi a raina. Kawai dai ina jin kunya ne ba zan iya cewa zan je ba. Daga gida kuwa muka wuce gidan su Dija, muka ƙara ganin masu jego. Yarinyar ta yi wayo sosai, mai sunan Hajiyar su Dija, ana ce mata Mamisha. Yau kimanin kwana na 10 kenan a gidan momi, amma babu Din, babu alamar shi. Tun da aka kai ni asibiti rabon da na saka shi a idanun nan. Kenan ga wata irin kewar shi da nake ji, ina son ganin sosai, amma haka na dake nake nuna momi babu wata damuwa, dan na san yanci na take son ta kwato mini. Ina falo a kwance na tashi zan je ɗakin da ke jikin na momi, dan nan ne inda na koma da zama gabaki ɗaya. Na zo shiga ne na jiyo muryar momi tana faɗin, "Ai ni zaka nuna iyakata ko shine rabanka da ka zo ka duba ta tun ranar da muka je asibiti ko? Kuma ina lura da ita baka kiranta a waya ka je da take, shine yanzu zaka wani kira ka ce min wai kayi tafiya ne ko?" To wallahi iya ne na ji kawai abin da ta faɗa, na shigewa ta ɗaki na koma sama gado na kwanta tare da ɗaukar wayata, wadda kullum idan na ji kukanta sai na yi addu'ar Allah ya sa shi ne na ji muryar shi ko yaya ne, amma ina duba sai na ga ba shi ɗin ba ne ba. Sai na shiga yi ba tare da na san yawan lokacin da na ɗauka a wurin ba. Sai da mami ta shigo ɗauke da kunun da nake sha yanzu ya zama min abinci na safe, rana da dare, don duk abin da na ci sai na amansa. Gyara zama ne ina yi wa momi sannu tare da karɓar kunun hannun nata na ce, "Sannu da aiki momi." Murmushi ta tana zama kusa da ni ta ce, "Yauwa ɗiyata, kina zaune na barki ke kaɗai ko? To ki haƙuri, insha Allah kin kusa koma gidanki. Akwai abin da nake ɗan jira tukunna kafin ki koma." Sun koyar da kaina na ce, "La momi, babu komai wallahi, na gode sosai da ƙoƙarin ki gare ni." Murmushi ta ce, "To maza ki sha kar ya huce ko?" Cikin sanyi na fara sha, ina jin daɗin shan kunun sosai ba kaɗan ba. Wannan kenan. To a ɓangaren Dija kuwa tana ta wankan da cikin kulawar Hajiya, ta ƙara kyawu, ta ƙiba sosai abinta. Zaune suke da Hajiya tana bata labarin abin da ya faru tsakanin Din da Dina tun daga ranar suna har zuwa yau da suke da kwana 14 da yin suna, sannan ta ɗora da faɗin, "Momin ta ɗauki zafi sosai wallahi, ta ƙi bashi Dina har yanzu wallahi. Ya Salim ya ce baki ga yadda ya zama ba, ya zama wani abin tausayi da shi."
Bayan kwana 2 muna zaune a falo da safe.